نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke da cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Juma'a, yau muna 19 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da ko za ka shige fankar da dama ko rage fankokin da a wanda yake daidai da 29 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma da muka kwana a tafsirin aya ta 45, ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين. فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون. فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
نعم، الله يجي ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين. Sannan muka aiko Musa da ɗan uwansa Haruna bi ayatina da ayoyinmu wa sultanin mubin da hujja bayyananniya ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga fir'auna da manyan fadarsa. Fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu qauman alin, sun kasance mutane ne masu haikewa jama'a da zalunci. Faƙalu, sai suka ce, a nu'minu li basharaini mithlina, yanzu ma yi imani ma ba da gaskiya da wasu mutane biyu mithlina irin mu, wa qaumuhuma lana abidun, alhalin mutanensu masu bauta mana ne. Fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata su, fakanu minal muhlakin, suka tabbata daga cikin waɗanda aka halakar. Allah subhanahu wata'ala bayan ya gama babu labarin Annabi Salih da mutanensa da yadda suka ƙaryata shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna musu ƙarshen su. To sai kuma Ubangiji ya kawo kisar Annabi Musa, ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila, waɗanda a cikin al'ummu da Allah ya yi babu mutanen da aka aiko musu annabawa kamar Banu Isra'ila, saboda taurin kansu. Wani annabi da ya zo ya tafi, Allah zai aiko wani annabin a makwafinsa. Annabi Musa alaihi salam shi da kansa ya tunatar da su wannan ni'imar da Allah ya musu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku yayin da ya sanya muku annabawa, sannan ya sanya ku sarakai, ya ba ku abin da bai ba ma wani daga cikin mutanen duniya ba a lokacin ku. To wannan al'umma ta Banu Isra'il, an yi wani zamani da Fir'auna da mutanensa. Fir'auna mai kibɗe ne, daga ƙabilar Ƙibɗawa yake, da shi da mutanensa su riƙa azabtar da Banu Isra'il.
Suna kama su, suna bautar da su, suna sa su hidindimu a gidaddajinsu, suna kama 'ya'yansu mata su mai da su ‘yan aikatau a cikin gidajensu. Sannan kuma aka yi wani lokaci da shi kansa Fir'auna ya riƙa yanka 'ya'yansu maza, yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, suna yayyanka 'ya'yansu maza sannan su bar matan da rai domin su zanto musu masu hidima a gidaddajinsu. To wannan bala'in sun jima a cikinsa, suna ta wahala a ƙasar Masar, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya fitar da su daga cikin wannan ƙangin, ya ƙara dawo musu da martabarsu. Shi ne Allah ya aiko Annabi Musa da ɗan uwansa Harun. Shi ne a nan Allah ke cewa thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna, sannan muka aiko da Musa da ɗan uwansa Harun. Allah subhanahu wata'ala duka ya ba su manzanci. Asali Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Musa manzanci ne, sai Annabi Musa ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sa masa wani wanda zai taya shi wannan aikin, ba zai iya yi shi kaɗai ba. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi washdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Yace ka sanya min wani wanda zai ke mataimaki na daga cikin ahalina, wanda shine Haruna dan uwana, ka karfafe ni da shi, ka kuma sanya ya zamo abokin tarayya ta cikin wani al'amari nawa, wato manzanci. Ya roki Allah subhanahu wataala a hada shi da dan uwansa Haruna, musamman ma a wannan lokacin yana ga Haruna ya fi shi sakakkiyar harshe, zai fi yin bayani a gane cewa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Ce dan uwana Haruna ya fi ni fasaha, ya fi ni azancin magana, kuma harshensa ya fi nawa sakewa. Ka aiko shi tare da ni, rid an yusaddiquni, yana karfafe ni da shi, yana gaskata ni. Saboda haka ya kasance annabcin Annabi Harun alfarma ce da Annabi Musa alaihi salam ya roƙa masa. An ce babu wani wanda ya taɓa roƙa wa ɗan uwansa alfarma da ta kai irin wannan, ka roƙa masa alfarma annabta da abin da za a bashi wato ƙasa yake da wannan. Saboda ka yi roƙa wa ɗan uwansa Haruna. Haruna shine kamar shine wa a wajensa, shine yayansa. Ya nemi a sa shi su zama tare don su isar da wannan saƙo. To Allah subhanahu wataala ya aiko shi da saƙo iri biyu. Saƙo na farko shine saƙon da za su je su gaya wa Fir'auna da shi da mutanensa na cewa ya saki banu Isra'ila da ya kama wasu ya ɗaɗɗaure wasu ya mai da su bayi, mazansu da matansu suna masa hidima. To ya sako su ya ba su ‘yancinsu, ya daina musu azaba. Saƙo na biyu kuma zuwa ga Ƙibɗawa, zuwa ga banu Isra'ila su kansu, ya kirawo su zuwa ga su komo ga bautar Allah subhanahu wata'ala, su tsantsanta shi da bauta, su kuma daina wasu abubuwa da suke yi marasa kyau. To shi ne Allah Ubangiji yake faɗa mana saƙonsa na farko shi ne saƙon da ya yi masa zuwa Fir'auna da mutanensa. Ya ce, "Thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina." Mun aiko da Musa da ɗan uwansa Haruna da ayoyinmu. Ayoyi su ne mu'ujizozi, su ne aya, shine wani abun mamaki da Allah subhanahu wataala yake haɗa annabawansa da shi domin ya zanto alama ce mai tabbatar da gaskiyarsu. Lokacin da suka zo suka ce su annabawan Allah ne, yayin da annabin Allah zai bayyana cikin mutanensa ya ce ni manzon Allah ne, to wace irin hujja zai bayar da take nuna cewa shi manzon Allah din ne? Saboda wannan maganar kowa ma zai iya faɗarta, kowa ma zai iya cewa shi manzon Allah ne. To in ya ce shi manzon Allah ne, ina alamar da za ta nuna shi manzon Allah ne? To galibi waɗanda ake aika musu da wannan manzanni sukan nema a ba su wata hujja za su gaskata cewa eh wannan manzo ne da Allah ya aiko. Kamar ka aiki wani zuwa ga wani wanda Kake so ya isar masa da wani saƙo, sai ka ce ga shi nan zan aiko maka da ɗan aiki, in ya zo za ka gan shi da hula iri kaza da kaya iri kaza. To da zarar ka ga wannan mai irin wannan shiga, ka san cewa shi ne wanda aka aiko maka, domin an gaya maka alamar da take nuna shi ne kaza, ko za a gan shi akan abin hawa iri kaza, ko kuma in ya zo zai ce maka kaza. To duk wannan alamar ita ce ake cewa aya, domin aya a larabci tana nufin alama. To duk wata alamar da za ta tabbatar da cewa wannan mutum da ya yi da'awar annabci gaskiya yake faɗa, ta ce aya. To annabawa Allah ya ba su aya. Ayar annabawa takan kasance wani abu ne da ya fita daga cikin abin da mutane suka saba gani, wato ya saba wa al'adar mutane, ya saba wa abin da mutane suka saba da shi. Sannan kuma ba za a taɓa samun wani wanda zai iya kawo wannan abu ba cikin sauran mutane. Ba za a iya samun ba a cikin mutane, ba za a iya samu a cikin aljanuwa, ba za a samu ba. Saboda ita ayar annabawa aya ce da take banta da su su kadai, babu wanda yake tarayya da su a cikinta. Domin in ya zanto akwai wanda zai yi tarayya da su a cikin irin wannan ayar, to bata zama aya da take nuna manzanci ba kenan. Sai ya zama akwai wanda ba annabawa ba, su ma suna da irin waɗannan abubuwa. To shi yasa ita ayar annabawa har koyaushe takan zama wani abu da yake keɓanta da su su kaɗai, sannan kuma babu wani wanda zai iya kawo irin wannan abun a cikin sauran mutanensu. To in suka zo da wannan, zai nuna cewa eh lalle su annabawan Allah ne. Annabi Musa, Allah subhanahu wataala ya bashi ayoyi da yawa, kamar yadda Allah yake cewa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Haƙiƙa mun bawa Annabi Musa ayoyi tara, ayoyi tara kuma dukkaninsu bayyanannu. Abinda ake nufi da bayyanannu, kowace aya guda ɗaya a fili take, a sarari take, tana tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. To Annabi Musa Allah ya bashi ayoyi tara, daga ciki akwai sandarsa da hannunsa, wanda ita ce su ne ayoyi biyu na farko, kuma duk sauran ayoyin suna goya musu baya ne. To duk sauran mu'ujizozin suna goyon bayan waɗannan mu'ujizozi guda biyu ne. Lokacin da a Fir'auna da mutanensa suka kalubalance shi, in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. In kana da wata ayar da take nuna kai annabi ne mai gaskiya, to ka kawo ayar. Fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda lin-nazirin. Sai ya jefar da sandarsa, yana jefar da ita ƙasa, sai gashi wutsul-wutsul tana motsi, ta zama wani miciji a fili ƙarara, kowa ya kalla ya ga miciji ya kalla. Shi ne thu'banun mubin. Wanda za a yadahu, ya ciro hannunsa kuma fa idza hiya bayda, sai gashi tana haske, tana haske ɗau kamar fitila. Kowa ya kalla zai ga cewa haske hannun da yake haske kamar fitila. To waɗannan ayoyi guda biyu su ne jigon duka sauran ayoyin da Allah ya nuna masa. Allah subhanahu wataala yana cewa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinin wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Mun kama iyalan fir'auna, wato fir'auna da shi da jama'arsa, mun kama su da shekarun fari, sanan da tawayar 'ya'yan itatuwa. Waɗannan su ma ayoyi ne guda biyu wanda Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Musa don ya tabbatar da annabcinsa. Shi ne kama wato fir'auna da mutanensa da shekarun fari, ya zama na shekara da shekaru suka kasa samun amfanin gona, wanda har suka riƙa canfe Annabi Musa alaihi salam cewa tun da ya bayyana wannan abu ya zo yake ta samun su. Da wanda duk idan ya karya lagon fir'auna da yake musu ƙaryar cewa shi Allah ne, yake musu homar cewa shi ne rabbukumul a'la, shi ne ubangijinsu mafi girma. To gashi nan Allah ya jarrabe su da wani bala'i wanda shi ubangijin nasu yana nan, shi ma abin yana ƙozarsa, ba ya kasa yadda zai ɗauke musu shi.
Sannan da abubuwa guda biyar da Allah subhanahu wataala ya ce ya aiko musu, arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Allah ya ce fa arsalna alaihim at-tufana, sai muka aiko musu da ambaliyar ruwa. Haka kawai ana zaune ba a kankara ba, kawai sai a ga ruwa ya balle, ya ballo, ya kwararo, yana ta cinye gidaje, yana ta cinye kayan amfani, a rasta inda yake. Shi ne tufan. Wal jarada, haka nan muka sako musu fari gaba ɗaya suka cika garin, ko ina komai ka ajiye sai ka zo ka samu fari sun cika shi. Wal qumbala, muka kuma sako musu da kwarkwata. Duk tsaftarka malam, kayanka sai ka tashi kaga duk kwarkwata ce a jiki, duk jikinka, kayi wankan, kayi wankan, kayi gayin, amma duk kwarkwata ta ƙi rabuwa da kai. Shimfiɗar ka kwarkwata, rigar ka kwarkwata, wandon ka kwarkwata, kanka ko bai naka kwarkwata. Wanda fadi'a, haka nan muka sako musu kwaɗi, ya zama da ko ina ka zo za ka zauna kwaɗo ne. Ka duba ka aje abinci ka buɗe, kwaɗi sun cika shi. Ka aje abin sha ka buɗe, duk kwaɗi ne a ciki. Waddama, haka nan muka sako musu da jini. Ko duk abin da ka ajiye kana buɗa sai ga ya koma jini. To waɗannan duka ayoyi ne, in ka haɗa za su baka ayoyi guda tara. Ga biyar, ga biyu, bakwai, ga kuma biyu na farko, sanda da hannunsa, tara. To su ne ayoyi guda tara da Allah ya ba wa Annabi Musa domin su tabbatar cewa annabin Allah ne, a manzo ne daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ce bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma wata hujja mabayyaniya. Wannan wa sultanin mubin sifa ce ta ayoyin. Wannan shine malamai suke cewa atful as-sifati ala al-mawsuf. Sifa maimakon a kawo ta ba adafi, sai a kawo ta da wawul atafi, wa sultanin mubin, kamar yadda Allah yake cewa sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja al-bara. Duk wallazi ɗin sifa ce ta abu guda, shine Allah subhanahu wataala, amma an kawo ta da wawul atafi, wanda wannan baya nuna cewa wani abu ne daban mai zaman kansa. Saboda haka ayoyin da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam su ne dai sultanin mubin din, su ne hujjoji mabayyana waɗanda suke tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Wasu daga cikin malamai suka ce tana yiwa wasu sultanin mubin din ana nufin hujjoji biyu na farko ko mu'jizozi biyu na farko, su ne sandarsa da hannunsa, domin su suka fi kasancewar wato ƙarfar hujja wacce take tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Sannan kuma wasu suka ce sultanin mubin ana nufin ita kanta sandar, ita ce sultanin mubin anan, saboda ita ce ummul ayat da Allah ya ba wa Annabi Musa alayhi salam, domin ita wannan sandar ita kadai ayoyi da dama sun fita daga jikinta. In aka jefar da ita ta zama abin da ta zama miciji, sannan kuma bayan ta zama miciji ta riƙa haɗiye wasu micizai na bokaye, talqafu ma yafikun, abinda suka kirkira na ƙarya ta yi ta haɗiye su. Sannan ita wannan sanda ɗin ita ce aka ce ya daki ruwa da ita, ruwan ya tsage, abin nan kogi ya tsage gida biyu, ya dare guda gida biyu, aka samu hanya shi da mutanensa suka tsira. Sannan wannan sandar ita ya buga, Allah ya fitar masa da idanun ruwa 12, wanda gidajen Banu Isra'ila kowa ya samu idan ruwa da zai yi amfani da shi, duk da wannan sandar ne. Saboda haka ita kadai a tare da ita akwai mu'jizozi daban-daban da suka bayyana tare da ita. To shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wasu sultanin mubin ana nufin ita wannan sanda din. Allah ce ya aika shi da waɗannan ayoyi ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga fir'auna da manyan fadarsa, manyan majalisarsa, da malamansa na addininsa, bokayensa, waɗanda yake ji da su a dalilinsu yake bacci. A nan Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa Su waɗannan kaɗai Allah subhanahu wata'ala ya aika Annabi Musa zuwa gare su, saboda su ne waɗanda suke faɗa a ji kuma Fir'auna yake rawa da bazarsu. Su suka ɗaure Fir'auna gindi, yake abin da yake yi, duk kuma abin da ya yi su kuma suna taya shi, suna nuna goyon bayansu gare shi. Shi yasa sai aka ce gurinsa aka tura shi, ba a yi maganar risalarsa zuwa ga Kibdawa ba, saboda shi Annabi Musa alaihi salam an tura shi ne zuwa ga Banu Isra'il, zuwa ga Fir'auna da mutanensa don ya kwato Banu Isra'ila da suke hannunsa. Sannan kuma sai Banu Isra'ila su kansu da Allah ya tura musu Annabi Musa domin ya dawo da su kan hanya bayan sun manta addininsu. Haka wannan shine saƙon da aka tura. Saboda ba an tura shi ne zuwa ga Kibdawa ba, mutanen Masar. An tura shi ne zuwa ga Banu Isra'ila da kuma shi Fir'auna da mutanensa. Shi yasa nan kawai aka keɓance Fir'auna da mutanensa aka ambace su, aka ce ila Fir'auna wa mala'ihi. Don haka da suka je, kamar yadda Allah ya umarce su cewa fa'tiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'il wala tu'adhibhum. Ku je ku gaya masa cewa ku manzanni ne guda biyu daga ubangijinsa, kuma yana umartarsa da cewa ya saki Banu Isra'ila da yake riƙe da su ya daina musu azaba. Saboda haka ba a aiko su da wata shari'a zuwa ga Kibdawa ba. Ita kuma da'awar tauhidi wanda ita ce da'awar farko da suka fara gabatarwa da Fir'auna da mutanensa, saboda akan ta ne komai zai ginu. Duk wani abu da za a nemi Fir'auna yayi, za a neme shi ne akan da'awa tauhidi. Ya karɓi tauhidi to komai zai zo da sauƙi, amma in ya bijirewa tauhidi kadai ta Allah, to a wannan lokacin kuma babu abin da ainihin zai saurara bayan ya bijirewa tauhidi. Allah ce fastakbaru wa kanu qauman alin. Fastakbaru sai suka yi girman kai, kuma sun kasance mutane ne waɗanda suke alina, wato masu haike wa jama'a da zalunci. Fir'auna tun asali yana ganin yafi ƙarfin kowa, yafi ƙarfin komai. Akwai girman kai, akwai kuwa nuna cewa ka fi ƙarfin kowa, sama da kowa kake. Shi mai girman kai ya yarda abin da ake gaya masa ɗin nan gaskiya ce kuma ta shafe shi, amma kawai ba zai bi ba. Shi ne mai girman kai. Shi kuma almuta'ali, shi yana ganin asali ma ai abin ma bai shafe shi ba, shi dai ya fi ƙarfin wannan. Shi yasa Allah ya ce wa shaidan astakbarta am kunta min al-ali. Allah ya ce wa Iblis, shin wai girman kai kake yi ko kana jin kafi kai kafi shi ne? To shaidan Iblis duka biyun ya hada, girman kan da kuma jin cewa shi ya fi ƙarfin a ce yayi ma wani sujjada. Ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga ya yarda cewa Ubangiji ya karrama shi kenan, ya ba shi girma, amma kuma wani gurin yana ganin shi ya fi annabi Adam. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Shi da sa Allah ce astakbarta, wai girman kai kake an kunta min al-ali, ko kuma kana nufin kai ka fi ƙarfin abin da aka saka kai ne. To shi da Allah subhanahu wataala ya sifanta Fir'auna da cewa yana daga cikin waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin kowa, sama suke da kowa, bayan girman kan da suke da shi, sannan kuma ji suke yi sama suke da kowa. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna fir'aun ala fil ardi, yayi dagawa a bayan ƙasa, ya nuna dagawa a bayan ƙasa. Innahu kana 'aliyan minal musrifin. Allah ce yana daga cikin masu dagawa da barna a bayan ƙasa. To shi ne Allah subhanahu wataala ya sifanta su a nan da cewa sun yi girman kai, suka tabbata ko mutane ne masu haikewa jama'a, su nuna sun fi ƙarfin kowa da zalunci, musamman Banu Isra'ila suna ga sun fi ƙarfinsu. Saboda haka ɗabi'ar su girman kai, sai kuma nuna cewa sun fi ƙarfin kowa Za su yi wa mutum abin da suka ga dama, kuma ba abin da wani ya isa yayi. Faqalu anu'minu li basharayn mithlina wa qaumuhuma lana 'abidin. Sai suka riƙa cewa anu'minu li basharayn mithlina, yanzu ba yi imani da wasu mutane biyu irin mu, wato irin abin da sauran annabawa suka riƙa faɗa wa al'ummomin su kenan, kamar yadda muka karanta a baya. Annabi Nuhu mutanensa abin da suka gaya masa, Annabi Salihu abin da mutanensa suka gaya masa. Ya za su yadda da shi, su yadda da waɗannan mutane guda biyu a matsayin manzannin Allah bayan mutane ne su ma irin su? Wato ba za ta yi ba a ce Allah ya aiko mutane a matsayin manzanni. Shi yasa a wani gurin shi Fir'auna yake cewa walaula ulqiya alaihi aswaratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtaridin. Bai hana ba za a jeho wa Annabi Musa a warwaro na zinare ba? Wato mu fahimci cewa yanzu yana da ya mallaki duniya, yana da dukiya sama da wanda muke da ita. Sannan kuma mala'iku su zo tare da shi suna mara masa baya, su nuna cewa shi su daga Allah yake, daga fadar Ubangiji yake, an aiko shi, kuma mu mala'iku mu muka rako shi. To Fir'auna ya ce to me yasa ba za a yi wannan ba? To dan haka tunda ba a samu haka ba, to suna ganin bai kamata a ce waɗannan mutane su ne za su zama manzanni ba zuwa gare su. Wannan hujja su ta farko kenan. Hujja su ta biyu kuma wa qaumuhum lana abidu, mutanen su mu suke bautawa, saboda sun kama mutanen Banu Isra'ila sun mai da su bayinsu, sun mai da su ‘yan aikatau, suna gana musu azaba. Fir'auna yana sa a yi tiraku kamar yadda ake yin tiraku a garke na ɗaura dabbobi, na ɗaura shanu ko awaki, haka yake yin tiraka ana ɗaura mutane, musamman Banu Isra'ila ana musu azaba. Ce shi da Allah ce wa Fir'auna zil autad, da Fir'auna ma'abocin tiraka. To wannan abin da suke yi wa Banu Isra'ila sai suke ganin to ta yaya kuma cikin waɗannan kaskantattun mutanen da muke juya su muke bautar da su, kuma a cikinsu ne za a samu wasu ce wai su annabawan Allah ne ko su manzannin Allah ne. Don haka waɗannan hujjoji guda biyu su Fir'auna da mutanensa suka riƙe. Nu'minu li basharayn mithlina, mutane ne biyu kamar mu. Sannan abu na biyu wa qaumuhuma lana abidun, mutanen su mu suke bautawa. Don haka suka ce ba za su yi imani ba. A nan mu kula za mu ga cewa shi maƙaryaci mara gaskiya Allah yakan sanya wato ita gaskiyar a bakinsa lokacin da baya bai ankara ba, sai Allah ya jefa masa wata maganar da za ta ƙaryata wata maganar da yake faɗa a baya. A nan faƙalu Fir'auna da mutanensa duka da fadawansa gaba ɗaya su suke magana da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna, tunda can ba a ce ila Fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman alin faqalu. Saboda dukan su ne suke maganar nan. Fir'auna da shi da ‘yan fadarsa su suka tsaya gaba Annabi Musa da Haruna suna cewa ya za mu yi imani da ku bayan ku mutane da irin ku, kuma sannan mutanenku ko ƙabilar ku mu suke bautawa, ta ya za mu yi imani da ku? Fir'auna da shi da mutanensa sun manta suna kiran shi Allah, ba mutum ba, shi Allah ne. Ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ba ku da wani abun bauta sai ni. Sanar cewa ana rabbukumul a'la, ni ne ubangiji ku mafi ɗaukaka mafi girma. Sauraka shi bai da shi mutum ba ne kamar sauran mutane, amma a nan yanzu ya manta da wannan maganar. Sauraka ya dawo yana cewa anu'minu li basharaini mislina, mutane bi irin mu. A kaga ya manta maganar shi Allah ne. Allah ya matsi bakin shi ya ce shi ba mutum ne irin Annabi Musa da Haruna. To ya kai ka zama Allah bayan kai yanzu ka yana faɗa da bakin ka cewa kai mutum ne. To wannan ɗabi'a ce ta maƙaryaci mara gaskiya, in ka bar shi a hankali a hankali zai riƙa warware kansa. Zai zo ya ce maka kaza, Da an jima kuma zai wata magana take nuna wacce magana ta farko ya warware ta, bai sani ba. Sannan yanzu idan kai Fir'auna da kai da mutanenka kuna rigima akan manzanci, kun ce manzo bai kamata ya zama mutum ba, a tunaninku bai kamata a ce manzo ya zama mutum ba, amma sun manta shi Fir'auna cewa yake shi Allah fa ne gaba ɗaya, kuma shi mutum ne, amma an yarda shi ya zama Allah, amma ko ba a yarda mutane su zama manzannin Allah ba. To kaga wani irin tufka da warwara ce wannan da Fir'auna yake ya zo da ita da shi da mutanensa. Allah ce fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata su, fakanu minal muhlakin, suka wayi gari suka kasance cikin waɗanda aka halakar da su. Wato suka ƙaryata Annabi Musa alaihi salam, gaba ya Ubangiji subhanahu wataala ya nutsar da su a cikin ruwa saboda ƙaryata Annabi Musa alaihi salam, Allah ya rugurgu da su. Walaqad atayna Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akhahu Haruna nadhira wa qulna idhhaba ila alqawmi alladhina kazzabu biayatina fadammarnahum tadmira. Allah ya ce haƙiƙa mun bawa Annabi Musa littafi, waja'alna ma'ahu akhahu Haruna nadhira, muka sanya dan uwansa Haruna tare da shi ya zama mai gargaɗi. Fa qulna idhhaba, muka ce ku tafi, ila alqaumi alladhina kazzabu bi ayatina, zuwa ga mutanen da suka karyata ayoyinmu, fadammarnahum tadbira, muka halakar da su halakarwa ta ƙarshe. Saboda haka ƙarfin da suke ji da shi da nuna isa da nuna iko da suke da shi akan Banu Isra'ila, wannan bai amfana musu komai ba. Sannan su kuma raunin Banu Isra'ila da ake ganin su da shi, wannan raunin bai cutar da su komai ba. Su ma Allah subhanahu wata'ala sai ya ba su ƙarfi ya kuma kuɓutar da su. Wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi fa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhum a'immatan wa naj'aluhum alwarithin. Allah ce muna nufin bi baiwa ga waɗanda ake raunana su a bayan ƙasa, su ne Banu Isra'ila da sauran dangin Annabi Musa alaihi salam, waɗanda aka riƙa raunana su a bayan ƙasa, ana ɗaukar su ba a komai ba. Allah subhanahu wataala ya halaka Fir'auna, ya gadan musu da ƙasa. Wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa dabbarnakum ma wa tammat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima
tammat sabaru
wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa awrasna alqawma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Mutanen da ake raunana su sai muka gadar musu da gabashin ƙasa da yammacin ta duka. Wa tabbat kalimatu rabbika al-husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Kalmar Ubangijinka mafi kyau ta tabbata ga banu Isra'ila saboda haƙurin da suka yi. Wa dabbarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu, abinda kuma Fir'auna da mutanansa suke ta aikatawa muka rusa shi. Wa ma kanu ya'rishuna, da abinda suke ta ginawa na mulki da isa da iko duk muka rusa shi. Lokaci guda Allah subhanahu wata'ala ya bawa Annabi Musa da mutanansa rauna na ya ba su nasara, waɗancan ko mutane Allah ya halaka su. Wannan sunna ce ta Allah, kuma wannan shine hikimar karanta kissoshin annabawa da waɗanda suka bi su, da kuma kissoshin waɗanda suka ƙaryata annabawa, dan mu fahimci cewa duk waɗanda suka yi wa annabawa biyayya Allah subhanahu wataala yana kuɓutar da su, ya tserar da su. Waɗanda kuma suka saba wa annabawa suka ƙaryata su, su kuma ƙarshe Ubangiji yana halakar da su. To haka nan duk wanda ya gaskata annabin Allah, to wannan shine sa'idi a duniya da lahira. Wanda kuma ya ƙaryata annabin Allah, to wannan shine shaqi a duniya da lahira. Wannan sunnar Allah ce kuma al'adarsa ce tun kafuwar duniya, haka kuma za ta ci gaba da dorewa. Mai san ya samu kuɓuta sai ya bi annabawan Allah, ya tsaya akan koyarwarsu da dokarsu. Wanda kuma ya kiya, to ya sani cewa sunnar Allah ta riga ta gudana a kansa, wannan sunnar ba za ta canza ba, shi ma ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah subhanahu wataala ya ce walaqad ataina Musa alkitaba la'allahum yahtadun. Haƙiƙa mun ba wa Musa littafin at-Taura domin banu Isra'ila su shiriya. Wannan shine abin da ya biyo bayan halaka Annabi Musa, bayan halaka Fir'auna da mutanansa. Bayan an halaka Fir'auna da mutanansa, bai tambaya watakila ya tambaya to sai me kuma? Sai Allah ce sai muka bawa Annabi Musa littafi. Sauraka at-Taura, Allah ya saukar da at-Taura bayan halaka Fir'auna da mutanansa. Ba saukar da at-Taura gabanin haka ba, sai bayan an halaka Fir'auna da mutanansa sannan Allah subhanahu wataala yayi mi'adi da Annabi Musa alayhi salam na kwanaki 40 wanda yayi magana da shi. Anan Allah ya bashi allunan at-Taura a rubuce wanda ya dawo da su ga Banu Isra'ila. A ciki suna ɗauke da dokoki waɗanda aka tsara wa Banu Isra'ila rayuwar da ya kamata su tafi a kanta, saɓanin waccan rayuwa da suka yi ta wulaƙanci, ta ƙasƙanci, ta bauta, zuga rayuwa ta shiriya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya aiko su da ita. Saboda haka a nan za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya faɗi Annabi Musa, bai ƙara sake abin nan faɗar Annabi Haruna ba kuma. Ayar baya can Allah ya faɗa Annabi summa arsalna Musa wa akahu Haruna, an faɗi su su biyu, amma anan sai aka ce walaqad atina Musa alkitaba, ba faɗi Haruna ba, saboda aikin Haruna ya ƙare. Manzancin sa shine ya taya Annabi Musa kalubalanta Fir'auna da yi masa bayani da gamsar da shi akan ya janye daga da'awoyin da yake yi kuma ya saki Banu Isra'ila. To daga lokacin aikin Annabi Musa, Annabi Haruna ya ƙare. Saboda haka yanzu maganar at-Taura da abin da ya shafi shari'a da shiryar da Banu Isra'ila wanda yana ya dawo hannun Annabi Musa alayhi salam. Saboda haka shi ya zanto da aka zo faɗar littafi sai aka faɗi Annabi Musa ɗin shi kaɗai. Shi yasa ko wajen ganawa da shi kaɗai Allah subhanahu wata'ala ya kirawo ya gana, da shi kaɗai ya yi magana. Wa kallama Allah Musa taklima. Da Annabi Musa kaɗai Allah ya yi magana, bai yi da Haruna ba. Saboda haka wannan matsayinsa ne shi kuma shi kaɗai, kuma shi ne risalarsa ta ci gaba da aiki cikin Banu Isra'ila. Annabi Haruna yana tare da shi, yana taya shi a matsayin ɗan uwansa kuma annabin Allah, amma risalarsa ta ƙare daga kan Fir'auna, shi yasa annabi ba a sake maimaita shi ba. Allah ya ce wa laqad ataina Musa alkitaba la'allahum yahtadun. Mun ba wa Annabi Musa littafin at-Taura la'allahum yahtadun, ko Banu Isra'ila sa shiryu su gane abinda suke yi ba daidai ba su gyara, abinda suke yi daidai su ci gaba. To a wannan daga wannan lokacin ne Allah subhanahu wataala sai ya shar'antawa mu'minai jihadi. A da can kafin halakar Fir'auna da mutanansa, al'ummomin da suka gabata in suka ƙi imani annabinsu sai addu'a Allah ya halaka su. To daga kan Fir'auna da mutanansa bayan an halaka su, to sai aka dakatar da halakar da irin wannan halakarwa ta bai ɗaya. Sai ya zanto an shar'anta jihadi, cewa to yanzu duk mutanen da suka tsaya suka hana ruwa gudu, suka hana da'awa tafiya, to abinda za ku shine ku yi jihadi, ku tashi ku kare kanku kuma ku samu damar isar da wannan saƙon. To tun daga wannan lokacin, bayan wannan littafi da Allah subhanahu wataala ya saukar na at-Taura, tun daga lokacin ba a sake halaka wata al'umma ba. Daga kan Fir'auna ba a sake yin wannan halakarwa ta gaba ɗaya ba, a halakar da wata al'umma duka. Da kan Fir'auna abin ya dakata, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana wannan a cikin suratul Qasas: walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira lin-nas wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Allah subhanahu wataala yake cewa walaqad atayna Musa alkitaba, Haƙiƙa mun ba wa annabi Musa littafi shi da at-taura, min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula, bayan mun halaka al'ummomi na farko, basairal nas, dan su zanto hujjoji ga mutane, wa hudan wa rahmatan, kuma ya zama shiriya ce da rahama, la'allahum yatadhakkarun, domin su wa'azantu. Wannan yana nuna cewa bayan Allah subhanahu wataala ya ba wa annabi Musa littafi, ya kuma gaya masa cewa wannan littafi ya saukar da shi dai ya zama hujja ga mutane, ya zama rahama gare su, sai ya zama na tun daga lokacin babu wasu da aka halakar sai dai jihadi. Don haka annabi Musa alaihi salam shine annabin farko da aka fara shar'anta wa jihadi a tarihin annabawa duka. Don annabawan da suka gabace shi babu jihadi a cikin abin da suka zo da shi, daga kan annabi Musa ne har zuwa kuma kan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa risalar annabi Musa alaihi salam take kama da risalar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa cikin annabawa wato babu wani wanda yake da mabiya masu yawa kamar annabi Musa alaihi salam, sai kuma wannan al'umma da Allah subhanahu wataala ya albarkace ta da mabiya fiye da kowace al'umma da aka taɓa yi a baya, wanda za su taho tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labari cewa a ranar alkiyama zai ga an nuna masa wani annabi babu kowa tare da shi, wani annabi da mutum ɗaya ko biyu tare da shi, sai a nuna masa wani annabi ya taho da dandazon jama'arsa, sai ya zaci cewa shi ne da al'ummarsa. Sai a ce masa wannan annabi Musa ne da mutanensa. Sai a gaya masa cewa wannan annabi Musa ne da mutanensa, sannan kuma daga can sai a ƙara nuna masa dandazon al'umma wanda su kuma suka taho, to a lokacin kuma za a ce masa to wannan shine mutanenka da suka yi imani da kai. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ba wa annabi Musa alaihi salam littafin shi da at-taura domin ya zanto ya jagoranci mutanen Banu Isra'ila a kansa. Sannan ya ce waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Mun sanya dan Maryam da mahaifiyarsa su zama aya, wa awaynahuma, kuma mun zaunar da su ila rabwatin, zuwa ga wata jigawa, zati qararin, ma'abuciyar wurin zama na hutu, wa ma'in, da idan ruwa mai kwaranya. Wannan bayan Allah subhanahu wataala ya gama maganar Annabi Musa alaihi salam, kwatsam sai kuma Allah ya jeho maganar Annabi Isa alaihi salam, saboda munasabar da take ciki. Kissar Annabi Musa alaihi salam an ga yadda mutanensa suka ƙi yarda da shi saboda an ce mutum ne, saboda kawai yana mutum, saboda haka ba su yi imani da shi ba saboda mutum ne. Don kuma Banu Isra'ila sun ɗaga wani mutum daga cikinsu sun kai shi matsayin Allah. Kaga yadda aka yi hannun riga. Waɗancan sun ƙi yarda da annabin Allah saboda sun ce mutum ne, wannan kuma annabin Allah ne saboda wani abu da suka gani na aya tattare da shi, sai suka ɗaga shi daga matsayin mutum suka kai shi matsayin Allah, suka ce Allah ne ko ɗan Allah ne ko ɗayan uku ne. Ina ga za mu dakata a nan insha Allah, gobe insha Allah za mu tashi akan wannan kissa. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.